A hannunsa suke, wanda ya umarce mu da mu yi wa kanmu hisabi kafin ya zo ya mana hisabi. Wannan huduba tana magana ne akan mutum ya yi wa kansa lissafi kafin ya kai gaban Allah, mala'iku su yi masa lissafi, musamman a wannan wata na Ramadan. Wannan ita ce juma'a ta ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan. Fatanmu Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa, ya sa aljanna makomarmu. Ku yi wa kanku hisabi ya ku bayan Allah da lissafi kafin ku je yawmal ardil akbar, ranar da za a tsaya gaban Allah babbar tsayuwa. Ranar da Allah zai tambaye ka, laisa bainaka wa bainahu turjuman, ba dan tafinta tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna yi wa Allah godiya wanda ya sanya wuta azaba ne ga wanda suke saba masa, kuma ya sanya aljanna ni'ima ce ga wanda suke masa biyayya. Ina shaidawa babu bambanta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya ɗaukaka da'awar tauhidi da zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kwantar da tuta ta shirka da zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kori bid'a, ya tsayar da tauhidi da sunna, da wanda suka bi shi da kyautatawa zuwa ranar tashi alƙiyama. Ɗan uwana, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku yi riƙo da igiya mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa. ‘Yan uwana, rayuwa ana ta naɗe mana rayuwa kamar yadda ake naɗe tabarma. Duk tsawon tabarma in aka fara naɗe ta, to wallahi za a zo ƙarshen ta. To haka ake naɗe rayuwarmu. Ajalinmu yana ta ƙarewa, burinmu yana ta ƙaruwa. Mun manta da hisabi da lissafi, mun ƙi mu tambayi kanmu me muka yi wa Allah na alheri don mu ƙara. Mun ƙi mu tambayi kanmu me muka yi na sharri don mu kiyaye, mu kame. Yan uwana musulmi, mai hankali a cikinmu shine wanda yake riƙo da yi wa kansa lissafi kafin ya je gaban Allah don ya san da me zai je ga Allah. Kamar ranar ta zo da mutum zai yi da na sani akan zuwan wannan rana, ranar da kuma da na sani bai zai yi amfani ba. Imam Hassan al-Basri yake cewa mumini a tsaye yake a kansa yana buga wa kansa lissafi. Duk wanda zai je biyan kuɗi bashi ko za a tambaye shi kuɗi, ai sai ya bincika kuɗin shagonsa, sai ya duba kadararsa. Duk wanda zai je ya sayi wani abu, ai sai ya yi lissafi. Aljanna ce a gabanka. Ba a shiga aljanna sai da lada. Da ka binciki wani aiki ka aikata na alkhairi da zai iya qualifying ɗinka ya baka gidan aljanna. Kar ka tafi a cikin duhu, Allahu alamu, baka san me ake ciki ba. Kullum mumini ana so ya rinka sanin status ɗin shi, ya rinka sanin matsayinsa. Kai, ina da laifi da yawa, gwanda in tuba. Kai, Allah ya taimake ni ina yawan nafila, zan ƙara saboda Allah ya kai ni matsayi irin na suwani suwani cikin sahabbai da tabi'ai. Don haka Fudailu yake cewa mai hankali a cikinmu shine wanda yake yi wa kansa hisabi kafin Allah ya tashi kiyama. Kiyamar kuma ba ta da nisa, gajeriya ce. Ba za ka san gajartan alkiyama ba sai ranar da ka faɗi ka mutu, ka ganka a cikin kabari, ranar da hasara da nadama za ta dawwama gare ka. Kai kuka ba wanda yake jin kukanka don kana cikin ƙasa abun ne. Kai juyi ba inda za ka iya juyawa don an barka wuri matsatsi. Ka nemi taimako, ɗanka ba zai ji ka ba ballanta ya kawo maka agaji. Matarka ba za ta ji ka ba ballantana ta tallafa maka. Ranar da kai da kanka za ka san me ka aikata wa kanka. Duk gatan ɗan adam da yake gani, Wallahi yana raye ne ana kallonsa. Randa ka mutu ka zama gawa, duk inda aka bar ka kai kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya, kumbura za ka yi ka kama ɗoyi. Iyalinka da 'ya'yanka su za su ce a ɗauke ka a tona rami a binne ka, kamar yadda in kashi ya damu mutane sai a tona rami a binne shi. Wannan shine faɗan adam. Haka yanzu ne kake da gata a gabansu, amma ranar da ka mutu wallahi ba wanda zai taimake ka da lada ko ɗaya. Da haka kabarinka daban, nasu daban, gidanka a can daban, gidansu daban. Wataƙila ku haɗu, wataƙila ba za ku haɗu ba. Soyayyar da ƙaunan a nan duniya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Mai hankali yana mai da hankali ne a wannan makwancin da babansa ya tafi yau baya nan, bai gan shi ba. Mai hankali ya san ga can ƙaninsa ya mutu ya tafi, shi ma zai tafi. Mai hankali ya san maƙocinsa ya tafi, ya fi shi lafiya. Mai hankali ya san matarsa ta tafi. Mai hankali yana kallon amininsa suna tare aka ɗauke shi ya tafi, kuma ya ga ana ta tafiya. Akwai lokacin da za ka zo wallahi tallahi sai ka nemi abokinka ka rasa. Wani dattijo a garin nan mun je gaishe shi, yana da shekaru, muka ce ina abokanan ka? Ya ce to ni da yanzu gaskiya a garin nan duk wanda na gan shi na fi shi, duk wanda na gan shi a garin nan gaskiya na girme shi, wataƙila wanda bai san shekarunsa ba mu yi sa'a da shi. Me kake jira? Ya ce wallahi kullum ina jiran mai Allah zai ne, saboda na riga na yadda su da sai na mutu tunda abokanai na sun mutu. Baya iya cefane, nan lokacin cefane ya ƙare. Baya iya zuwa gona dan babu ɓargo da ƙarfin da zai sunkuya ya shuka ko ya noma, ƙarfin ya ƙare. Abin da zai iya zuwa kawai ya je masallaci ya lallaba ya je ya nemi Allah. Da haka shi kullum mutuwa ganin ta yake a idansa. Idan aka barka a duniyan nan ita kadai ta ishe ka hisabi da lissafi wallahi. A barka ma da lafiyarka kana takawa, tsabar shekaru da gajiya zai zubar da kai, a zo a ba da yarka a gida baka san an ba da ita ba. Ba a neman shawaranka idan kuɗin cefane ya ƙare, saboda ba ka da amfani illa ka ci kawai, ana neman dai Allah baka lafiya. Kowa fa wannan abin zai zo masa, ba abin da kuma yake maka sha'awa. Wani zai saka riga ya ji daɗi, kai kam kana dai sa ne kawai ka rufe tsumma, tsumma kake sa ka rufe tsiraici kawai. Amma a shiga ai kwalliya a gari kai kan ma naka ba ne, ka gama kwalliyar ka ai tun shekaru 70 da suka wuce. A hawa abun hawa a more kai ina. Dattijon ne yake cewa lokacin da ya zo garin nan gaba ɗaya mutum biyu ne suke da mota, Alhaji wane da wane. Ya ce babur ko duk kuma ba babur ko ɗaya. Ya ce a Gombe ma mutum nan suke da mota. Ya ce malam Allah ya ajiye ni ya bani hannan, in ban ji tsoronsa ba me zan ce wa Allah? Ya ce in na je hurumin nan sai na yi kuka na zubar da hawaye, naga duk yan uwa duk kowa ya mutu, ni ko me na yi wa Allah bai ɗauke ni ba har yanzu. To wannan fa wanda aka bar shi da lafiyar yana zaune kenan. Dole ne mu yi wa kanmu lissafi, dole ne mu yi wa kanmu hisabi. Mai hankali yana yi yana ciza yatsa idan wani abu ya kubuce masa. Kar kai wasa da sallah, ita ce babbar ibada da Allah ya hore maka wanda kullum kana yi. Alhamdulillah Allah ya taimake ka akan kula da sallar nan, sai kai dab ka shiga aljanna, dan ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar kiyama ita ce sallah. Da zarar Allah ya maka arziki sallar ka ta yi kyau, Allah zai ce kar ku bincika komai, ku kai mun shi gidan aljanna, sallarsa ta yi kyau. Ba za a binciki alakar ka da makoci ba, ba za a binciki alakar ka da kaza ba, ta tsallake. To yau sallan ma nema take ta gagare mu, ko dai mu kasa yin ta da kyau irin yadda annabi ya ce a yi, ko kuma mu rinka sakaci da wasa da ita, ko kuma muna ganin an matsanta mana kullum a ce mu zo mu yi sallah. To in mu yi sallah ba me za mu yi? Imam al-Mawardi yake cewa abin da ake nufi da muhasabatun nafs, yi wa kai hisabi, shine an yatasaffaha al-insanu fi laylihi ma sadara min af'ali naharihi. Mutum ya rinka buɗe takaddunsa da daddare, takarda exercise book ɗinsa, littafinsa, notebook ɗinsa, ya rinka buɗewa na ayyukan da ya aikata da rana a yau. Idan abin yabo ne, amdahu, ya ci gaba da zartar da shi, wa atba'ahu bima shakala, Gobe kuma ya bi yadda wani aikin da ya kama da irin wannan wadaha ya kuma yi kama da shi. Idan kuma mazmumi ne, abun ƙi ne, to shikenan sai ya ƙoƙari ya nisance shi, ya guje shi iya ƙarfinsa, iya ikon abin da Allah ya hore masa a cikin rayuwa. Ibn Qayyim yake cewa yi wa kai hisabi fa shine kai ƙoƙari ka bambance a ranka wai menene kake yi wanda Allah baya so, dan kai ƙoƙari ka daina fa. Menene kake yi wanda Allah yake so, dan kai ƙoƙari ka ci gaba. Wal insanu musafirun safara man la ya'ud. Ibn al-Qayyim yake cewa dan adam wallahi matafiyi ne, kuma irin tafiyar da in ya je garin bai zai dawo ba, ba inda zaka dawo. Yanzu idan wani ya je Lagos zai ce zai dawo, in ya tafi Maiduguri zai ce zai dawo, in ya je Kano ya ce zai dawo. Duk wanda ya tafi lahira bai zai dawo ba. Kai kafin ya karasa lahira, wannan hurumin idan ya je barzakhu wallahi bai zai dawo ba. Ba wanda aka taba ɗaukan gawansa aka kai shi makabartar nan, nan ɗin nan tsakanina da makabarta bai fi tafiyan 'yan mintuna ba. Inda suna jin abin da muke faɗa, da suna jiyowa abin da muke faɗa. In mutum ya tafi bai da kafar da za ta dawo da shi nan garin, ko da ya fi kowa gata. Kuma duk yanda yake da ƙarfi aka dawo masa da rai, bai isa ya bankare ƙasan nan ya fito ba. Za a dawo maka da ranka, ana maka lissafi, ana ma hisabi, ga ka cikin rami amma baka saka bankare ka fita ba. Itacen da yake kanka da azara wallahi baka saka ture ba. Tukunyar da aka lulluɓa maka, billahi azimu tafi ƙarfinka, ba za ka taɓa fita ba. Haka za a gama maka, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Ɗan uwana musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu lissafi, mu tsaya akan hanyar Allah, mu tsaya akan hanyar daidai, mu tsarkake kawukanmu, mu tsarkake wannan gangan jikin daga azabar Allah. Wallahi wannan fatar, wallahi wannan fatar ba za ta iya jure wutan Allah ba. Idan har ka san wutar gidanka da matarka take maka tuwo, baka isa ka sa hannunka ba, za ka jure ba, kana ɗora za ka ɗaga. Langa tana ƙona ka sai an kai ka asibiti ka kwanta. Gawayi idan ka taka na gaushin wuta sai ka yi jinya na wata da watanni. Takawa kawai a rinka zuwa ana Alhaji yaya aka je, ashe an taka gaushin wuta. To za ka iya jurewa a ɗebe ka a tsunduma ka a cikin wutar gaba ɗaya? Yawma yakshahumul azabu min fawqihim, Allah ce ranar da azaba za ta zo musu ta saman su, wa min tahti arjulihim, ta ƙasan su, ta daman su azaba, ta hagun ɗin su azaba, gaban ka azaba, bayan ka azaba, a tsunduma ka a cikin wutar jahannama. Malamai suka ce ka san kankana? Ka taba ganin kankana? Ka taba ganin 'ya'yan kankana? To haka ake jefa mutum, ko 'ya'yan gwanda, haka ake jefa mutum a cikin wuta. Kaga ɗan kankana yana ciki tsundum, ba a ganin ɗan kankana a bayan kankana, ba a ganin ɗan gwanda a bayan gwanda, iya ciki tsundum, sai an ɓare, an ɓare, an cinye naman sannan a gano shi a ciki. Wallahi haka ake sa mutum a cikin wuta. Azabar safe daban, azabar rana daban, azabar dare daban. Baka gane me nake nufi ba. Allah ka raba mu da wuta, Allah ka tsare mu da bala'in jahannama. Malam, azabar da ake wa 'yan wutar jahannama na safe irin ta daban ne. Idan rana ta yi sai a daɗa canja wani nau'in azaba, wani bala'in na daban. Idan yamma ta yi, azaba na daban. In dare ya yi, Allah ce mala'iku ku daɗa ninka mai na dare. Haka zai ta rotating. Wai in Allah ya jarrabe ka ya ce da kai kana cikin jahannama har abada, malam, ina za ka sa kanka? Wallahi ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya ba. So ƴan uwana, Allah ya gama mana ni'ima tun da ya mai da mu musulmai fa. Ya fa gama mana komai wallahi, ko babu ko kobo a cikin aljihun, wallahi wannan mai sauƙi ne. In dai zaka rayu da imani, alhamdulillah. Talauci ba a kaina aka fara ba, kuma ba a kaina za a ƙare ba. Mutuwa kuma hanyar kowa ne. Tamanna unasun an amuta wa in amut fa tilka sabili lastu fiha bi auhadi. Wasu sun yi burin in mutu, ya ce babu komai idan na mutu, ai hanyar ba tawa bace ni ni kadai. Mutuwa kam hanya ce ta kowa, kowa sai ya mutu. Kai ba ma dan adam ba, komai ma sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, babu abin da ba zai mutu ba. In ka ƙyale shi yanzu wannan mumbarin ka bashi, kar ka haushi, kar ka yi masa komai, ka ƙyale shi ka bashi shekaru, na rantse da Allah wata ran kawai zaka zo ka ga da kansa yana narkewa yana zubewa. Wannan abu, wannan katakon haka kawai zai cire ya faɗi saboda lokacin sa. Wannan ginin yana da shekarun da ba zai tsaya ba, ba zai tsaya har kiyama ta tashi ba. Akwai lokacin da gaba ɗaya zai rinka barewa da kansa, zai zube saboda lokacin sa yayi. Shine kullu man alaiha fan. Duk abin da yake kai wallahi sai ya ƙare, ba zai dawwama ba, ba zai kuma tabbata ba. Don haka yan uwana, Mu rinka tunatar da kanmu, ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya kwanda ku imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba abin da ta aikata ta kiyaye saboda gobe. Lallai wannan gida na kiyama, wannan wuri na tafiya yana buƙatar a mai lissafi. Mara hankali shine wanda zai yi tafiya mai tsawo wai bai da guzuri. Haka kurin ka buga hanya ka tafi tasha, wai zaka tafi wani gari, wai baka da komai aljihunka. Zaka tana wa kanka wulakanci tun a duniya, tun a hanya kafin ka je garin da zaka je. To ya zaka tafi kiyama baka yi shiri ba? Ya zaka tafi baka tanadi abin da zaka miƙa wa Allah ba? Da wace sallah ka je wa Allah, da wani karatun Qur'anin ka je wa Allah, da wani tuba, da wani zikiri, da wani aikin alkhairi da ka shuka zaka je ka tsaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu yi ƙoƙari mu nemi yardar Allah, mu rinka tuba. Insha Allah muna kyautawa Allah bai zai tozarta mu ba. Insha Allah muna kyautata san Allah zai ba mu aljanna. Insha Allah muna kyautata san Allah Ubangiji zai faranta mana, ba zai bakanta mana ba, ba zai tozartar da mu ba, ba zai wulakantar da mu ba. Za mu yi ƙoƙari mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya daidai gwargwado. Ɗan uwana musulmi, mu yi amfani da wannan lokaci na wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Ku duba, kamar jiya ake cewa, kamar yau ake cewa Ramadan, Ramadan. Muka zo muka fara azumin nan, wai gashi yau muna ban kwana da watan Ramadan. Wani ya mutu kafin a gama, wani kuma kafin a yi sallah zai mutu, wani kuma Ramadan ɗinsa ta ƙarshe kenan. Insha Allah ba zai sake wani azumi ba, an gama. Amma muna cikin duhu ba mu sani ba. Ku yi ƙoƙari ku amfana da wannan goman ƙarshe, goman bayi bayi kenan, goman sallama. Ku datse dukkan ayyuka da shigulgulan ku, ku rage, ku yawaita ayyuka alheri. Karatun Qur'ani ne, halattan wuraren tafsirai ne. Duk zaman da ka zauna wurin tafsiri da ake rubuta maka. Wuri ne na wa'azi, zama kake a masallaci kurin, a gida ne kake zama a ɗakinka kana tuna Allah. Gaba ɗaya garaɓasa ce a cikin wannan wata. To yana fa tafiya. Ka yi ƙoƙari idan baka yi wani abin kirki ba a goman farko da na tsakiya, yanzu gashi nan zai wuce. Kar ka fitar da tsammani watakila kana cikin wanda ba za su ƙara yin azumi bari ba. Kar ka cire tsammani, wallahi kar ka cire tsammani, dan baka da wani alaƙa da mala'ikan mutuwa da zai ɗaga maka ƙafa in an turo shi. Ba ku yi wani yarjejeniya da mala'ika cewa ya ƙyale ka ba saboda kana da wani shagali ba. Ku raya masallatanku da zuwa sallar tahajjudi, ku je ku yi tahajjudi, sallar dare. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sallah ce da annabi Allah ya umarce shi ya ce kayi, ka ware wani lokaci da daddare in ka dan yi bacci ka tashi ka miƙe, da sannu Allah zai tashe ka a wani matsayi na yabo. Manzo Allah ya yi sallah ya daɗe a tsaye hatta kafafuwansa suka kumbura. Aisha take ce, ya Rasulullah, yaya zaka ɗora wa kanka abin da Allah bai wajabta maka, bai ɗora maka ba? Yace, afala akunu abdan shakura, ni yanzu ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba? Aisha, Allah ya mini duk abin da ya mini, in kwanta ina bacci? Alhaji, Allah ya maka abin da ya maka, ka kwanta kana bacci saboda ka samu lafiya. Ba akwai dan uwanka yana asibiti ba yanzu? Ba akwai wani yana kwance ba, sai dai a juya sai a daga da kafarka, amma kana kwance ba za ka je masallaci ba, da lafiyarka ba za ka je masallaci ba. Kana jin garin ku ana ta sallah da daddare, kana kwance kana juyi, bakin ciki ya ishe ka, tarin bashi ya maka yawa, baka da abin da zaka ci gobe, kai baka yi bacci ba, kai baka je kai addu'a ba, kai baka je kai sallah ba. Asara 10 da 100. Bayan Allah suna can suna ɗaga hannu suna kuka, suna neman aljanna, suna neman garaɓasa. Allah ya kasance da a ƙarshen dare yana saukowa yana cewa, hal min da'in, ina mai addu'a in amsa masa, hal min mustaghfirin, ina mai neman gafara, fa aghfira la, in gafarta masa, ina mai roƙa in bashi a yau. Kullun dare manzo Allah ce wa dalika kullu laila, duk wani dare sai Allah yayi wannan, kai kuma kana can kana kwanci. A watan baya baka yi ba, yanzu a wannan watan kwana 10 ba za ka yi ba. A tsawon shekarun can ba wanda ya ce ka fito kai sallah da daddare, yanzu ba za ka iya yi ba. In baka zo masallaci ba, baka samu ladan jami'i ba, baka samu ladan taka zuwa masallaci ba, to tashi a gidanka a ɗakin ka kai ta da iyalinka, kamar yadda annabi yake bin matansa yana tashin su, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Da daddare annabi yake bi ɗaki ɗaki cikin ɗakin matansa, ku tashi, ku tashi, zama bai kama ku ba. Yau ni da kai da matarka mu zo mu kwanta a gida, ba ma farkawa, ba ma tashi.
Wani ma yana tashi ya sahur ne saboda kada yunwa ta dame shi da rana, amma ba wai dan yana jin tsoron Allah ya je ya sahur ya samu lada ba. Ku yi itikafi, wanda ya samu dama ya shiga itikafi shine al-muktu fil masjid, zama a cikin masallaci, ka ta salatin annabi, kai ta zikiri, ka yi ne. Dan kasuwa yana kasuwa, kai kuma kana zaune da carbinka, kana ta istighfari, kana tuba, ka buɗe Qur'ani ka karanta, ka gaji, ka yi ta salatin annabi, ka gaji, ka kama istighfari, ka gaji, ka fita ka miƙe kafa, ka je ban daki ka dawo, ka kwana ɗaya, ka kwana biyu. Wai Allah kaɗai ya san irin alaƙar da zaka samu a wurinsa yawmal qiyamati. An yi addu'a ka ce amin, an roƙi Allah ka ce amin, ka yi naka addu'an a cikin sujada, ka yi naka a kaza. Kai jama'a, duk duniya a wannan kwanakin, duk duniya ina gaya muku, bayan Allah wallahi sun riƙe masallaci suke, ba sa fashin masallaci. Mai sallar dare yana yi, mai qiyamul laili yana yi, wanda ba da hali ya ta sadaka da rana, wani ya ta zuwa masallaci yana karatun Qur'ani, wani ya ta zuwa ziyara, wani marayu yake taimakawa, wani ɗan uwansa yake taimakawa, wani kuma tsohuwarsa ya tamu yake taimata hidima, yace a wannan azumin zan ta miki hidima sai na samu gidan aljanna. Wani kuma babansa yake taimako, yayi alkawari a wannan watan Ramadana sai ya faranta wa ubansa, sai ya faranta wa mahaifinsa, sai ya gwangwaje shi ya masa abin alheri. Hanyoyin neman lada suna da yawa a cikin wannan wata. Da haka mu bi Allah, mu riƙe alaƙar mu da shi, mu mori wannan wata, mu yi ƙoƙari Allah ya maimaita mana Ramadan. Allahumma id alaina Ramadana awaman ajida wa azminatan madida. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم.